Baba Suda, Sarkin Labari.
Ta fito daga wanka kenan, daga ita sai ɗaurin ƙirji, tana shirin za ta wuce can uwar ɗaki ta shirya kanta, kwatsam sai ga maƙocinsu ya shigo gidan ya datse ta a bakin murhu.
Har cikin gidana fa, har gindin murhuna. Ni na fito daga wanka, daga ni zan.
To wai ashe matarsa ce ta zugo shi, ya shigo gidan a fusace ya tare matar maƙocin nasa a bakin murhun ta fito daga wanka, ya suri taɓaryar gidan ya ta tittiƙa mata.
Ya shigo kuma ya ɗauki taɓarya gidana ya dinga duka na da ita.
To da yake dai mace ce mai kamar maza, ita ma sai ta wuf ta riƙe taɓaryar ta kuma sunkuya za ta suri itace a bakin murhun ta kare kanta. Ashe ya ganta sanda ta sunkuya, ai kuwa sai shi ma ya sauri ya wuf ya sa ƙafa ya harba cikinta.
Shi lokacin da yake kamun dukan ne shine ni kuma he na riƙe, da na riƙe shi ne he isa kafa sai ya harban, to ni ne kuma na faɗi.
To an dai yi zargin tun da ya sa ƙafa ya harbi cikin nata sai ta kife kif a gurin, shi kuma sai ya warware ya suri taɓaryar ya rinƙa tattiƙa mata iya san ransa, har sai da taɓaryar ma ta ɓalle gida biyu, ƙarshe ta farfaɗo da ƙyar a hannun likitoci, ta kuma ce ba za ta yarda ba, za mu je aka ƙare. A hannu guda kuma an yi zargin sun yi marjiƙo a zoɓo sun bashi ya ɓingire a sabon baburin a daidaita sahu.
To yalla da ikonsa dai zoɓon da suka bayi muna zargin shi mai zoɓon da haɗin bakinsa domin shi da isha.
To koshin daga ɓingirin ɗin ya tashi ko kuwa dai ya saɓi zarce, to ko ma dai me ake ciki, ‘yan uwansa sun ce ko su dawo da baburin a daidaita sahun ko kuma su yi karo da su a buzu cikin dare su ma za su aika saƙo.
A ko su da babur nan ko kuma dai in ma dai ta kasance in ma dai za a yi dai an dai sanar dai dan wallahi ba za su haƙura ba mai mahin ɗin.
Tabɗijan yau su masu jiƙon ɓingirin a zoɓan don su ɗauki baburin a daidaita sahu sun taɓo gidan rina. Allah Ubangiji dai ya kiyaye gaurayar rubutun ayoyi da surori iri-iri, kai da gindi kowace da inda ta dosa. Ƙarshe aje tsakiyar kan gidan tururuwa cikin dare a sabon kuttu mai ƙurzunu a tarwatsa shi, wai za a ci bindiga a can haka. Ku dai kawai, ku ɗan jira mu kaɗan yanzu za mu dawo.
Dala FM ce, mita 88.5, ku saurare mu.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki. Ku zo mu kamo sauyin shirin da karatun labarai a taƙaice.
Hukumar Shari'a ta Jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abbas Abubakar Daneji ta gudanar da taron wayar da kan al'umma akan muhimmancin kalandar Musulunci, wadda gwamnatin jihar Kano ta ɗauki nauyin samar da ita domin amfanin al'ummar musulmi baki ɗaya. Ƙungiyar Gamayyar Matasan Kano ta karrama Mai Martaba Sarkin Gaya Dr. Ali Ibrahim da shaidar girmamawa bisa irin ƙoƙarinsa na magance matsalar tsaro da samar da ci gaban al'umma a jihar nan. Ita kuwa rundunar tsaro ta Anti-Snatching Force a nan Kano ta kama wani magidanci Junaidu Ɗanjuma Badamasi mai shekaru 40 bisa zarginsa da sayar da ƙwaya mai suna Excel da ake yi wa laƙabi da shafara kaga aljan a ƙasar gadar ƙofar Nasarawa. Daga sashen labarai, Aisha Ibrahim Abdul.
To yanzu kuma sai jakada Nasir Khalid Abubakar da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na shirin da ya gabata, wanda ya kalli batun yadda aka yi zargin wani sangamin ƙato ya ritsa tsohuwa mai aikin asibiti a bayan ƙyauren ɗakin haihuwa ya cacime ta ya gwara ta da bango saboda ta hana shi shiga ɗakin haihuwa na mata.
Cikin sakonnin ra'ayoyin mu fara da saƙon AD Usman na Abbas, ya ce, Baba Suda, wannan lamari sai dai a ce Allah ya kawo agaji, amma ya kamata ma'aikatan lafiya suke saka jami'an tsaro a cikin asibitin saboda faruwar irin wannan abubuwa. Sammani Aliyu Musa ya ce watakila ba shi da uwa ko kaka ne, ya kamata a yi masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Mu karkare da saƙon Junaidu mai sabo da ya ce, Suda, ai yawancin mutane ba sa gane da wa za su dambatu, ana fama da yunwa kai kuma kana rikici da mata, Allah ya kyauta.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda aka yi zargin wani magidanci ya yi kutse gidan maƙocinsa har cikin gida da ranar Allah, ya kuma tarar da matar maƙocin ta fito daga wanka daga ita sai ɗaurin ƙirji. Lokacin tana shirin za ta wuce can ciki uwar ɗaka ta ɗan gyara jikinta, ai kuwa sai kawai ya datse ta a bakin murhu, ya suri taɓaryar gidan ya ringa kai mata maka ta ko'ina, don ma dai an auna arziki matar mace ce mai kamar maza, don haka sai ita ma ta shammace shi bayan ta riƙe taɓaryar tewuf ta sunkuya, za ta suri itace a bakin murhun ta kare kanta, wai. Ai kuwa lalle da an ga kariya, to sai ba a yi hakan ba, saboda ya ga lokacin da tewuf ta sunkuya za ta ɗauki itacen, ai kuwa sai shi ma ya wuf ya sa ƙafa ya harba cikinta, nan dai ta kife kif, shi kuma sai aka yi zargin ya sa taɓaryar ya ringa tittiƙar ta iyasar ransa, har sai da ma taɓaryar ta karye gida biyu, lokacin da ya kai mata wata maka ta sunkuya ya ɗirki bango.
Na sunkuya zan ɗauki itacen jide shi ya kuma duka na a Kwankwaso. Shi ne da ya zo zai daki kaina he ne roron wake he na faɗi. Da na faɗi he ne he ido ki bango wannan taɓarya to she ta karye. Shi lokacin da yake kawo min dukan ne shi ne ni kuma he na riƙe. Da na riƙe shi ne he isa kafa he ya harban, to ni ne kuma he na faɗi. Ni na fito daga wanka daga ni he zanen Allah ya bani nasara ya ɗauki hijabi he ne ɗamara da shi. Har cikin gidana fa har gindin murhu na ya shigo kuma ya ɗauki taɓarya gidana ya dinga duka na da ita.
To bayan dai taɓaryar ta karye ya bar ta a kwance, an yi zargin ya sake fita ya janyo reshen ƙaya a bakin gona ya dawo.
Shine to da ita shi da ya fita da gudu sai ya ɗauko kaya sai ya kuma da gidana to na danna ƙyaure na da na danna ƙyaure na to shine sai idan no ya shigo ya dinga kai mini maka, ina ta ihu ina a taimaka min, a taimaka mini. To da na sume na yanke jiki na faɗi na aka kai ni Tofa. To shine ba a karɓe ni ba sai da yan sanda aka kai ni asibiti, aka dare ni, aka ƙara min ruwa gari wai aka zo aka kuma ƙara min ruwa, likitan gida ya kuma ƙara min ruwa. Ba wannan ita kuwa ƴan uwan su ce har su zo su gani wannan yarinyar mai isa ta.
To ƙarshe dai ta farfaɗo da ƙyar a hannun likitoci kuma ta ce ba za ta yarda ba ta tafi kotu.
Yanzu da muka je kotu ya amsa laifinsa, ya ce ya yi amma ya yi kuskure, a yi haƙuri. Shine shi kuma alƙali ya ce yanzu idan aka shiga gidanka da wannan taɓarya za a daki matarka ko za a daki yarka, kai ko a rayuwa ta duniya me za ka ci? Shine ya ce zai ce shi an je ne a kashe mai iyali. Ya ce to ita wannan da ka shiga mata gida da wannan taɓarya ka dake ta, bayan nan ka ɗauko ƙaya ka dake ta, to ba ta da uba? Ya ce ya san ina da uba amma na yi haƙuri.
To Suda dai ya je har kotun, ya ma kuma shaida karyayyar taɓaryar ‘yan sanda su ma sun kai saboda shaida. Amma dai gogon naka sai ya sauri nan da nan ya janye jikinsa, Suda bai tozali da shi ba, tun da dai ya ɗan yi zama a kurkuku kafin ya samu beli, kaga ku ai sai gida da wurwuri, amma dai mun sake ƙoƙari mu lalibar ko ta waya ce, abin ya ci tira. Wataƙila sai koran da za a sake zaman a nan gaba, tun da dai kotun ta shari'ar musulunci da ke zamanta a Tofar, ta ce matar ta kammala karɓar duk wasu sakamakon gwaji na lafiya da likitoci suka yi mata, don a tabbatar da ta samu lafiya tukunna kafin a yanke hukunci.
Ni yanzu fata na ina neman wannan na kai mai kuka na, ya nema mana hakkina.
To labarin.
Dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano. Idan kun je za ku tarar da shi a wallafe, har ma jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya gano yadda mutane suka yi muhawara a kai.
Ta cikin jerin ra'ayoyin da kuka wallafa a shafinmu na Facebook da FM Kano, mu fara da ra'ayin Sadanu Ahmad Garin Ali da ya ce, Baba Suda, ni ma ina bayan ta har sai ta samu adalci. Aisha Dauda kika ce, Baba Suda, a gaskiya ya kamata mahukunta suke yin hukunci yadda ya kamata ko a daina ɗaukar doka a hannu. A musu Bala Hamisu Garko ya ce, garanti muna goyon bayan wannan matar 100%. Fatan kotu za ta yi masa hukunci yadda ya kamata. Munir Isyaku Lima ka ce, to Allah ne ya kyauta, amma yana da kyau mutane su daina ɗaukar doka a hannu gudun karciko ya biyo gartai. Usaini Labaran Mahmud ya rafka salati da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana ya ce, to Allah ya mai da alkhairi, wannan ai hawa dokin zuciya ne. Jamila Umar cikin tunani ta kai ta ce, to Allah dai ya shiga tsakanin nagari da mugu. Amin Jamila. Faiza Lawan Sheshe ka ce, subhanallah, cikin takaici kika ƙara da cewa, to me yayi zafi haka? Gaskiya ya kamata a gaggauta bincikar kwakwalwar wannan mutumin, da alama dai ba kansa guda ba. Maryam Baba kika ce, Baba su da ai wannan shine daidai, ta nemi adalci kawai. Ummi Ashir ta ce, subhanallah, me ta yi masa haka to? Allah dai ya samu dace. Amma ummita Islanu Shehu Kibi ya ce, eh to ban ga laifin ta ba Baba Suda, domin ko da menene ta yi masa bai kamata ya ɗauki irin wannan mataki ba. Lalle ya kamata mahukunta su yi iya iyawarsu domin a yi wa wannan baiwar Allah adalci. Dakata da karanto ra'ayin da ra'ayin Fidos Ibrahim Na'iba da kika ce, idan zargin ya tabbata wannan abin takaici ne matuƙa, babu wani dalili da zai sa mutum ya shiga gidan makwabcinsa ya kai wa mace hari har ta suma. Ya kamata a bar hukuma ta binciki lamarin, kuma wanda aka samu da laifi ya fuskanci hukunci daidai da doka yadda ta tanada. Jama'a a kiyaye ɗaukan doka a hannu.
To madalla, an gaida Abdulkadir. To nan kuma an yi zargin sun yi marjiƙon ɓingirin azoɓo sun bashi ya ɓingire a sabon baburin a daidaita sahu.
Maza ne nan su biyu, ɗaya ƙarami ne ma, shi kuma ɗaya shi ma dai ba wani jiki ne da shi ba, gajere gajere ne. Sun ɗauko ni daga nan gyaɗi-gyaɗi garin Lado, suka ce zan kai su nan Yankaba, daga Yankaba zan shigar da su wajen Kazaure. A biya faru ne a matsayin in tsaya za su jira wani nan gidan shinkafa daga nan hannun tafiya. Na tsaya su, sai shi ɗan uwansa ikira shi yake cewar miyo gaba, shi yana gaba. To kafin ɗan uwan nasa ya zo, ya sai zoɓo ya bani. To ni wannan zoɓon ni dai shi na sha, ni kuma daga shan wannan zoɓon na marasa ma inna ma nake. To shine dai ni ban ma san ma mai faru ba da tun daga wannan lokacin.
To da yake dai an yi sa'a daga ɓingirin ɗin bai wuce ba ya farfaɗo da ƙyar a hannun likitoci, sai ‘yan uwansa suka ce to ko dai su dawo da baburin a daidaita sahun, ko kuma su yi karo da su a buzu cikin dare su ma za su aika saƙo.
Wallahi tallahi ranka daɗe, ba mu da uwa ba mu da uba, daga Allah sai mai, wallahi marayu ne mu. Sarkin su sai mai mashin ɗin domin ya riƙe kansa ya riƙe yarinyar matarsa. Shi wanda suka ɗauki wayannan mashina muna mai ba su shawara da su gaggauta dawo da shi nan ƙaramar hukumar Bunkure, a nan mai mashin ɗin yake. Duk inda sun shigo ƙaramar hukumar Bunkure zance ya ƙare, in Allah da za mu samu mashin ɗin mu. Lambar mashin ɗin 1057.
To yalla dai kwanta dai zoban da suka bayi muna zargin shi mai zoban da haɗin bakin sa, domin shi da isha ko su da babur nan ko kuma dai in ma dai ta kasance in ma dai za a yi dai an dai sanar dai na yan Bunkuren, dan wallahi ba za su haƙura ba mai mahin ɗin.
Tabɗijan yau masu jiƙon ɓingirin azoɓo don su ɗauki baburin a Daidaita Sahu sun taɓo gidan rina. Allah Ubangiji dai ya kiyaye gaurayar rubutun ayoyi da surori iri-iri, kai da gindu kowace da inda ta kalla. Ƙarshe aje tsakiyar kan gidan tururuwa cikin dare a sabon kuttu mai ƙurzunu a tarwatsa shi, wai! Ai kuwa za a ji bandiga a can haka, mu dai za mu tafi garin Tamburawa da ke ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, inda su kuma suka ce roƙo za su yi da magiya, gwamnatin Kano da ma ma'aikatar ƙasa ta duba Allah da ma'aiki, ta fidda su daga mawuyacin halin ha'ula'in da ta jefa su ciki. Dalilin rusau ɗin gidaje da gonakinsu na mangwaro, har ma ta ce za ta ba su diya, suka kai takaddu na neman a ba su diyar, amma yau tsawon lokaci shiru kake ji.
Don haka mai girma gwamna suna tuni.
Shugabanninmu na ƙungiya sun je sun same shi, sun zauna da shi, an ce lalle lalle za a biya diyya. Muna roƙon mai girma gwamna ya duba wannan lamari, a duba halin da muke ciki. Matanmu da 'ya'yanmu an rushe mana gidaje, ba mu san a ina za mu kwanta ba.
Ba mu san hawa ba, ba mu san sauka ba, suka zo suka rushe mana gidaje. Wasu da
Akan sa jan fenti ko shaida kafin a rushe.
Wallahi ba a sa wata shaida ba, ba kuma a zo a mana wata magana ba. Rana tsaka aka zo aka ruguje mana gidaje. Yau tsawon wata 4 kenan babu wanda izo yace da mu kala. Ga iyalanmu, ga 'ya'yanmu, duka mun zo gidan nan mun tattara a makarantar boko mun tare. Ba mu da gurin kwanciya, haka ruwa yake zuwa yake karewa akan mu da mu da iyalanmu.
Kun yi wani zama da hukumomi ko shi kwamishina ne?
Alhamdulillahi, akwai kwamishinan shi land din, an yi zama da shi har ya nuna yaransa sun yi kuskure. To kuma daga baya aka ce za a zo a rubuta diyya, a zo a ba mu haƙƙinmu da muka yi gini. To babu wanda izo tsawon wata 4 kenan, ba wanda ikula mu.
Batun masu shingaye na mangwaro, gaskiya akwai dattijo na ike babana ne, shekarar ta 96 a duniya. Shi kansa mangwaron nan gadar ta yi shekarar ta 103, ana samun sama da miliyan 1 cikin wannan hinge na mangwaro.
To dattijo Ibrahim Jibril Tamburawa shine mai magana da yawun su kafatani gaba ɗaya.
Gaskiya kira na ga kwamishinan ƙasa Abdul Jabbar Umar Garko, mutum ne kai mai adalci, to ya kamata mu ma mu ga adalcin.
To fatan dai ma'aikatar ƙasar da ma gwamnan Kanan mai ɗungurungun gaba ɗaya za su waiwaye ku su duba. Domin dai kwana da iyalai a makarantar firamare kuma gwamnatin Kanan tana ji tana gani ba abu ne mai yiwuwa ba. Shi ya sa ma muka tuntuɓi mai magana da yawun ma'aikatar ƙasar a nan Kano, wanda ya ce akwai buƙatar su kai tunin zuwa ma'aikatar a rubuce.
Sunana Murtala Shehu Umar, daraktan wayar da kan al'umma da hulɗa da 'yan jaridu na ma'aikatar ƙasa da tsarin birane ta jihar Kano. Kamata yi tunda sun ce an zauna da su, alhamdulillah, ga gwamnati ta san da su kuma ta san abin da aka yi musu. To ya kamata su yi rubuta a rubuce, wato su rubuta reminder, wato suna tuna gwamnati. To insha Allah ta'ala duk abin da ake ciki kaga za a sani a lokacin. Amma an ba da umarni ne a yi ba a yi ba a lokacin za su sani. Amma kuma wani ayyukan da suka yawa da aka mai da shi gefe, to za a ɗauko shi sai a ɗora shi a gaba.
To kadde ku yi ƙasa a gwiwa sai ku rubuta, tunda dai maso ɗan tsuntsu shi yake binsa da jifa. Allah Ubangiji ya sa a duba. Za mu naɗe tabarmar shirin iya haka. Zainab Abdulkadir Sha'aibu ce da taimakon Aminu Ahmad Abbas suka yi ɗawainiyar sada ni da ku, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Muzammil Ibrahim ya kasai jagora. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.